Nan hadithin nan na Taj, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man qara alqur'ana wa amila bima fihi, albasa Allahu walidayhi tajan yawmal qiyamah." Wanda ya karanta Alqur'ani, yayi aiki da abin da ke cikin Alqur'ani a nan duniya, sai ka zama mutumin kirki, sai ka zama kana aiki da Qur'ani da dokokinsa, ranar tashin alkiyama iyayenka da suka kai ka makaranta ka koyi Alkur'ani, Allah zai sanya musu crown, taj, kambu kenan ko kambin sarki, eh, kambi ko ban ji ba, kambe, na'am, kambe. To ranar tashin alkiyama Allah zai dasa musu wannan akan su, a zaunar da su a manya-manyan kujeru, a sanya musu wannan kambi, kambe, kambe, afwan, a sanya musu wannan kambe a kai. Annabi ya ce: "Dau'uhu ahsanu min dau'i shams." Haskensa ya fi hasken rana. Wannan fa yadda ka san ana ba da award da wani abu da za a girmama ka cikin jama'a, a fito da sunanka ko a nan duniya, ba wai shine sakamakon su ba, za su tafi aljanna, amma Allah yana so ne ya girmama su a gaban halittunsa na duniya gaba ɗaya. Idan aka sa musu wannan, sai ya riƙa ɗaukar hankali, domin haskensa ya fi hasken rana. Sai Annabi ya ce: "Fama zannukum billazi amila bi hadha?" Me ya tsammanin ku da wanda shi ya aiki da Qur'anin? Wannan kawai arziki suka ci, sun biya mai kuɗin islamiyya a duniya, sun kai shi islamiyya, sun biya kuɗin islamiyya, gashi sun ci arziki. Ko dan wannan dalilin kaɗai ba na biya wa ɗana kuɗin makaranta ba? Eh, ko dan wannan dalilin kaɗai ba zan kai ɗana makaranta ba, ya karanta Qur'ani, in sa masa idanu gwargwado, in tabbatar yana bin dokokinsa, dan in samu ranar tashi alkiyama in makale? Idan na yi tuntuɓe, ka gana ci arzikinsa, ko ba haka ne ba? Ashe iyaye ya kamata mu yi da gaske. Amma menene mahallu?